Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama kamar kullun, muna farawa da jaddada godiya ga Allah wanda a cikin baiwarsa ne ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Juma'a, wato masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, daidai wannan safiya ta Alhamis, wato ina jin 7 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a darasi na 20 a cikin jerin darussan da muke gabatar da tarihin magabata, musamman wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in, littafin da ke ba mu tarihi na tabi'ai kamar yadda aka saba gabatarwa a kowace safiya irin wannan. Yau ci gaba ne a cikin darasinmu da ke bitar rayuwar tabi'i Arrabi bin Khuthaym, wanda darasin da ya gabata mun ji irin wanda wannan tabi'i yake ƙoƙarin kusantar da kanshi ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ba don komi ba sai don a samu sa'ida gobe alkiyama. Ibada a cikin dare da kuka da ƙanƙan da kai, wanda ta kai malamai sun yi ishara har mahaifiyar shi sai da ta zauna tana tausaya mashi. Daga ƙarshe yake nuna mata ta yi haƙuri, wannan rayuwa duk mutumin da ya san kai ne to haka ya kamata ya ɗauke ta, saboda me ya samu kyakkyawar alaƙa tsakani ne da Ubangiji ne. Sai muka ce duk wannan ibada da Arrabi bin Khuthaymin yake gabatarwa, alhamdulillahi, a musulunci ibadar kawai ba ta isa sai an yi ta da ilimi. To malam ya kawo mana tarihin karatun shi Arrabi, inda ya yi karatu da malamansa. Muka ce in muna cikin masu rayuwa a yau, wannan shine darasin da za mu fara da shi, saboda ya zama mana matashiya a matsayinmu na musulmi masu son mu ƙulla alaƙa mafi kyau tsakaninmu da Ubangiji. Ashe akwai buƙatar dole sai mun je makaranta gwargwadon hali, mun san yadda za mu yi wannan ibada wacce ita ce tushe wajen haɗa bawa da Ubangijin shi. To shine malam a shafi na 16 ko 66 a cikin wannan littafi yake faɗa cewa walaƙad tatalmazar Rabi'u. Ya ce duk wannan bayani na ibadar Rabi'u da muka ambata ma yana da asali ne. Ce ina asalin shi? Ya ce walaƙad tatalmazar Rabi'u bin Khusaimin ala Abdullahi ibn Mas'udin. Ya ce wannan tabi'i malami ya samu, sai ya riƙe shi a matsayin malami ne wanda zai yi karatu gare shi. Wane ne wannan malamin? Sai ce Abdullahi ibn Mas'udin, shine Abdullahi dan Mas'ud.
Sahibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. Kuma wa aqrabi sahabati hadiyan wa samtan minan nabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ko a cikin sahabban, wannan malami na tabi'inmu yana daga cikin mafi kusanta ga Annabin Rahama alaihi salatu wassalam, kuma waɗanda suka yi kwarjini gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san haka al'amari yake, ita duniya haka Allah ya riga ya tsara ta, ba a zama ɗaya ba, har annabawa sai da Allah ya fifita wasu akan wasu. To don haka ko uba ko uwa ko malami da almajirai ne, uba da ‘ya'ya ne, sai ka isko akwai waɗanda suka yi kusanci gare shi da kwarjini a matsayinsu dukkansu almajirai ne. To Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin manyan sahabban da suke da kwarjini da kusanci ga Annabin Rahama alaihi salatu wassalam. Kuma aka yi sa'a tabi'inmu Arrabi sai ya kama wannan sahabi mai girman darajar nan a matsayin malami ne wanda zai riƙe ya kusance shi. Inda za a gane tabi'inmu ya kusanci wannan sahabi da kyau, mala ya ce wa qad ta'allaqa Rabi bi ustadhihi ta'alluqal walid bi ummihi. Yace kwatanta ma kawai zan yi alaƙar tabi'in mu Arrabi'u da malami ne Abdullahi dan Mas'udu don ka gane. Yace in kana son ka gane haka, ka ɗauko alaƙar yaro ƙarami da mahaifiya ta yi. Jama'a suna rabuwa? Ba su rabuwa. To ita alaƙa da a tsakanin wannan almajiri tabi'in mu'arrabi da malami ne sahabin Annabi Rahama alaihi salatu wasalam Abdullahi dan Mas'ud, kullum ka gansu tare suke. Kaga lamarin kenan ya wuce na makaranta ko? Akan samu almajiri ɗalibi da malami ne su zan suna da irin wannan alaƙa. To ce ita alaƙar wannan tabi'i da malamin shi. Saboda haka wa ahabba al-ustazu tilmizahu, wannan alaƙa sai ta haifar da wata irin soyayya tsakanin shi malamin da wannan almajirin. Ita ma don in kwatanta ma yadda za ka gane ta, sai ka ɗauko hubbal abi liwahidihi, uba har ma a ce mawadaci ko basarake, sai zan a duk duniya duk yawan mata ne Allah bai ba shi haihuwa ba sai sau ɗaya, kuma sai Allah ya ba shi ɗa namiji shi ɗaya an gare shi. Ya hake kwatanta soyayya ta ga wannan yaron? Ya ce to in ka kwatanta a cikin zuciyarka ga basarake shi yake da ƙasa kuma bai da ɗa ko ɗaya in ba wannan yaron tilo ba, kuma aka yi sa'a ɗa namiji ne, to yadda zai so shi. Ya ce ka kwatanta soyayyar haka Abdullahi ɗan Mas'udu yake son tabi'in mu'arrabi'u. Allah ya sa muna ganewa. Ya ce fakanin Rabi' ya da ala ibn Mas'udin min gairi iznin. Ya ce ta kai kai sai da malamin ya ba almajirin dama cewa idan za ka shigo inda muke ba sai ka nemi izini ba, ba sai ka nemi izini ba. Fa'iza sara indahu lam yu'zan li ahadin bid-dukhuli alaihi hatta yakhruja ar-rabi. Kuma sai ya samu wata gata, shi dai ba a koyi mai shamaki ba ko? An ce kawai in ya tashi shiga ya shiga. To kuma sadda Rabi'un ya shiga zuwa ga malam, in dai Rabi'u na ciki yana tattaunawa da malam, to lam yu'zan li ahadin bid-dukhuli. Akwai waɗanda aka aje sai sun ba da izini, wane ne Su shiga su gaya ma malam, malam ya bashi izini sannan su shigo. To irinsu in Rabi'u na ciki ba a koma izini ga wani hatta ya kharujar Rabi'u, sai Rabi'u ya kare matsala ta da malam ya hito sannan a ba wani dama ya shiga. Jama'a an gane matsayin malamin, ɗalibin ga malamin ko? Wa kana ibn Mas'ud yara min safa'i nafsir Rabi. Malace duk abin da ya sa shi malamin sahabin annabin ya ba wannan tabi'i wannan dama da wannan soyayya, abin da yake kallo gare shi ne na safa'in nafsir Rabi'i wa ikhlasi qalbihi, tsalkin zuciyar wannan almajiri nashi yake kallo da kyawun hali, kyawun hali da tsarkin zuciya. Shi yasa magabatanmu suke cewa shi wannan hali mai kyau shine babban jari ga ɗan adam. Kyawawan halaye su ne babban jari ga ɗan adam. A duniyar da aka fahimci haka, mutane da yawa sun samu sa'ida saboda kyakkyawan halinsu. Amma yanzu da ta gurɓace sai ka isko abubuwa duk sun lalace, ba maganar kyawawan halaye ake yi ba. Allah ya ba mai ikon gyarawa. Amma dai shi har abada kyawun hali lallai ba ƙaramin jari ba ne a kowace duniya, a kowane lokaci. Mutane da yawa sun samu mafita ta hanyar kyawawan halinsu. Mutum ya zo ba ya da jari, ba ya da komi, amma a ƙulla da shi saboda kyawun hali, sai ka isko kafin wani lokaci shi ma ya samu nashi. Jama'a an sha yin haka ko ba a saba? An sha yin haka. Mutum ya zo ba ya da gata, ba ya da kowa, amma saboda mu'amala kyakkyawa da kyawun hali sai ka isko ya samu ubangida, ya yi mashi gata. Duk an sha samun haka. Amma shi rashin hali mai kyau, ko an samu gatar ƙarshe ba ta yin kyau, Allah ya kiyaye. Ya ce to duk wannan halaye masu kyau da tsarkin zuciya su suka jama almajirin nan ya samu wannan gata ga malamin shi. Wani abu da ya ƙara ma malamin ƙwarin gwiwa ga ya riƙe wannan almajiri nashi da kyau shine ihsan ibadatihi, kyautata ibada. Idan Arrabi'u ɗalibin nan yana ibada, sai ka ce ga shi ga Ubangiji Allah na tsare da shi, haka yake. To duk wannan malamin ya kiyaye shi. Ma yamla'u fu'adahu asal, hatta kai Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah alaihi salatu wassalam, kullun ya haɗu da almajiri ne Arrabi, sai damuwa ta cika zuciya ta yi baƙin ciki da damuwa, amma bisa ga abin da ya riga ya gabata. Me ke ɓata ma Abdullahi dan Mas'ud rai? Ala ta'akhkhuri zamanihi anin nabi salawatullahi alaihi, saboda Arrabi'u cikin tsarin Ubangiji, shi sahabin Annabi Abdullahi dan Mas'ud yana ganin halayen Arrabi, Allah dai ne abu ya kaddara ba, amma ya kamata a ce ya shigo cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, amma Allah bai kaddara ba, rayuwar bata kawo ba, bai yi zamani da Annabi ba, amma dai halaye ne bisa ga yadda shi sahabin yake kallo, to yana cike da damuwa. Da a ce Allah ya kaddara ya haɗu da Annabi ya zan cikin sahabbai, to da an yi sa'a, to Allah bai hukunta ba. Wa hirmanihi min suhbatihi, Allah ya sa Arrabi'u ba ya cikin sahabban Annabi rahama. Ka san komai tsari ne na Ubangiji. Wa kana yaqulu lahu, amma duk da haka malamin yakan ce ma ɗalibi na, ya Aba Yazid, law ra'aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbaka. Yace wallahi wa'annan halaye naka masu kyau da wannan ibada taka, tsantsar ibada saboda Allah, da Allah ya yi magam da katar ka haɗu da Annabi, Annabi ya gane ka, wallahi da kana cikin masoyan manzon Allah. Jama'a Allah ya sa an gane wannan. Saboda mi shi Abdullahi dan Mas'ud ya sani Soyayyar manzon Allah alaihi salatu wassalam tana da alaƙa ne da mai kyawawan ɗabi'u da kuma ibada. Kama kana yaqulu lahu ma ra'aituka marratan illa zakartul mukhbitin. Malamin Abdullahi dan Mas'ud duk sadda ya ga ɗalibi ne yakan ce mai Arrabi, wani abu da yake birge ni wallahi ban taɓa ganin ka ba gabana face sai na tuna masu tsoron Allah a cikin ibadarsu, da na ganka na ga alamarsu. Jama'a, ashe zama nagari shine wani abu, ba zama ɗan banza ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wallahi shine wani abu. Domin shi wannan nagartar da muke magana ita ba ta samuwa kan titi sai an neme ta. Amma lalacewa ko ina ana iya samun ta jama'a, ya kamata a gane haka. Ko ina ita ba sai an zo karatu ba, kowa na da abutai, sai dai in nagarta ta ɓoye lalacewa, amma ita ba sai an zo makaranta ba. Allah ya sa mu gyara. Ya ce to haka zan ganka kullum na ganka sai ka tuna man masu ƙanƙantar da kai da tsoron Allah saboda irin ɗabi'arka, saboda irin ibadarka. Allah ka shirya mana matasanmu da sauran al'umma baki ɗaya. Matasa suna cikin wani hali na ban tausayi da ban tsoro in ka dibi inda an kasa gaba. Allah ya kiyaye. Saboda sai an yi ƙurciya irin wannan za a tsufa irin wannan. Wannan ya kamata a gane shi. Haka malamai suke cewa ƙalla ma ka samu a yi mummunar ƙurciya a yi tsufa mai kyau, kaɗan ne ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu gyara. Da yawa haka malamai suke faɗi. Ya ce walam yakun Abdullahi ibn Mas'udin mugaliyan fi zalika. Duk wannan maganganu da Abdullahi dan Mas'ud ke faɗi game da ɗalibin shi ba wuce wuri ba ne, ba wuce wuri ba ne. Faqad balaga Rabi' bin Khusaym min al-khashiya wal wara' wat taqwa. Ba su yake magana ba ko? Tsoron Allah irin na Arrabi da tsantseni da kankan da kai ya kai matuƙa. Ƙallama sama ilaihi ahadun min ɗabaqatihi. A zamani ne dai ya ce da wahala a samu na sama da shi a cikin tsoron Allah, kankan da kai da kuma ibada, da wahala a samu na sama da shi. Wa uthirat anhu fi zalika akhbarun, an rawaito daga gare shi shi kan shi akhbarun ma tazalu tashu biha safahatu at-tarikh, labarai kissosi na tsoron Allah ne, na ibada ta yi, na kankan da kai ne, wanda kissoshi ne da littafan tarihi take takama da tinƙaho da wayannan kissoshi. Duk littafin tarihin musulunci yana tinƙaho yana takama da wayannan kissoshi na tsoron Allah tabi'in Mu'arrabi bin Khusaymin. Min zalika, malai bari in takaita ma bayani, yana daga cikin abin da ake bayawa na labarin tsoron Allah tabi'in Mu'arrabi ma rawahu ahadu ashabihi, abin da aka samu riwaya daga ɗayan almajiran shi malam Arrabi'u din. Kala ga abin da almajirin shi yake cewa, sahibtur Rabi'a bin Khusaymin 20 sana. Yace ni na zauna a matsayin ɗalibi almajirin tabi'in nan da ake magana Arrabi'u tsawon shekara 20. Tsawon shekara 20. Fama sami'tuhu, duk shekarun nan 20 da na yi tare da shi, ni dai da kunne na ban taɓa jin ya takallamu yana magana da wasu kalmomi ba, da wani zance ba, illa bi kalimatin tas'adu, sai kalma mai kyau. Ban taɓa jin mummunar kalma gare shi ba, ban taɓa jin zagi, ban taɓa jin la'ana, Ban taɓa jin kalma mara kyau ga bakin Arrabi'u ba tsawon shekara 20. Jama'a, ba fa annabin Allah ba ne, ba ko sahabi ba ne, yanzu muke magana ko bai ko kai darajar zama sahabi ba, amma an samu wanda ya zauna da shi shekara 20 bai taɓa jin kalmar asha ta hito ga baki ne ba. Watala qawluhu jalla wa az ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Yace in ba ka gane abin da ake nufi ba, Arrabi'u tsawon shekara 20 ɗin nan da ɗalibin nan ya tare da shi bai taɓa jin kalmar banza ga baki ne ba sai alkalimatu ɗayyiba, don ita ce take hawa sama, ko ba haka ba? Ilaihi yas'adul kalimu ɗayyib, kyawawan kalmomi da mutum zai hurta su ne suke hawa zuwa ga Ubangiji, su ne ake ba da ladarsu. Kenan mummunar kalma ba ta hawa sama zuwa ga Ubangiji balle a samu lada, bal akasin haka ake samu. Ko sallah mutum ya yi mara kyau, jama'a, tana hawa sama? Ba ta hawa sama, sai dai a jeho ma a bakka. Wal amalu salihu yarfa. In kaga Allah ya ce a daga aiki, wallahi aiki ne nagari. Allah ka ba mu ikon aiwatar da ayyuka nagari da faɗin kalmomi nagari. Shekara 20 fa ba a taɓa samun kalmar asha ko tuntuɓen harshe ba. Saboda me? Tsantseni. Idan za a faɗi sai an auna, idan za a aikata sai an auna. Da mata kalli rayuwarmu jama'a, ba fa gama garin mutane ake magana ba, har malamai. Ka kalli yadda muke ta faɗin abin da muka ga dama, babu awo, babu tunani. Galibi ana samun haka ko ba a samu? Shekara 20 ko tuntuɓen harshe ba a samu ya faɗi kalmar banza ba, ko da da tuntuɓen harshe, saboda tsantseni da kiyayewa. Amma yanzu ka kalla tsakanin ɗa da uba, wai siyasa ma, fati, bambancin fati ya haɗa suka ji irin kalmomin da ake samu tsakanin su, wa da ƙane, ɗan uwa da ɗan uwa. Jama'a, ana samun wannan ko ba a samu? Kalmomi na tashin hankali da firgici suka isko ana musanyar su wai saboda bambancin fati. Yanzu ka shiga social media ka gani matasan, ƙazafi da za a shirya, ƙarya da za a shirya don a ci mutuncin mai mutunci. Jama'a, ana samun wannan ko ba a samu? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa akhbara anhu, yace yana daga cikin abin da ake faɗa na kissoshin tsantsenin tabi'in mu'arrabi. Abdurrahman bin Ajlan yake faɗa game da tabi'in muqala, ga abin da yake cewa: bittu inda Rabi'i laila. Wata rana tafiya ta kama ni, sai na sauka a gidan wannan tabi'in da ake ba da tarihin shi, Arrabi. Sai kwana ya kama ni gidan shi. Falamma aikana, ka san abin da musulunci ya ɗora ma in ka yi baƙo, to ka ɗan yi haƙuri a ranar, ku zamna ka ɗan ɗebe mai kewa, ku ɗan yi hira da shi kafin ka shiga wurin iyali. Saboda da ka yi baƙo dur, kuna gama sallar isha'i ka yi wurin iyalinka, bai ji ka mutunta shi ba. Ka ɗan yi haƙuri a daren, ka ɗan ba shi wata ‘yar dama ku tattauna. Ya ce haka Arrabi'u ya zauna bayan na bakunce shi zan kwana gidan shi. Muna tattaunawa, falan ma aikana anni da khaltu fin nau, habbaci ya kwashe ni. Da ya tabbatar da na yi bacci, ya tabbata yanzu kan bacci nake. Jama'a, mai bacci yana sanin abin da abokin zaman shi yake yi? Da ya tabbatar da na shiga bacci ba zan san abin da ya kai ba, kama sai ya miƙe dama da alwallatai, yusalli, yana sallah. Fa qara'a qawlahu jalla wa azza: am hasiba alladhina ishtarahu as-sayyi'at An naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihat sawa'a mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Lokacin da ya zo ga wannan aya a cikin suratul Jathiya, yana sallah fa ya karanta fadar Allah, am hasibal ladzina ishtarahu sayyiati, wai waɗanda suke kashashshaba suke saba ma Allah ba dare ba rana, suna tunani a zatonsu an naj'alahum kallazina amanu, a wurinmu mu mayar da su daidai da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki na ƙwarai, sawa'an mu mai da su daidai mahayahum wa mamatuhum, a lokacin rayuwa da mutuwa, suna tunanin haka. Allah ce sa'a ma ya hukumuna. Idan wannan shi a tunaninka, shi a abin da hake hukuntawa, Allah ce hukuncin da kuke yi yayi muni. Yanzu wannan aya me take karantar da mu? Tsakanin masu imani da aiki nagari da mujrimai masu mugun aiki akwai bambanci jama'a ko babu bambanci a wurin Allah? Akwai bambanci. To wannan ayar da ya karanta yana sallah cikin dare, kuma a tunani ne babu wanda ke gani ne ko ji ne sai Allah saboda ikhlasi. Fama kasa lailatahu yusalli biha, duk daren da wannan aya yayi ya gama sallar. Yabda'uha wa yu'iduha hatta dala alaihi al-fajr. Yana tsaye ya faro am hasibal ladzina ishtarafu sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihati sawa'a. Ya fara ya maimaita, ya fara ya maimaita, saboda mi? Yana hararo ma'anar ayar. Da ita yi sallah tun farkon dare har sai da alfijir ya hudo yana sallah da ita. Wa ainahu tasuhani dumu asaha, ya ce ko da aka waye gari duk tsawon daren sallar yake yi, kuma idanuwa ne suna kwararar da hawaye, ba ɗiga ba, kwarara shi atta saho. Saboda me? Bai sani ba yana cikin allazina amanu wa amilus salihati ko ba ya ciki. Wannan shi a tunani ne, shi a tashin hankali ne. Jama'a, idan Rabi'u a cikin dare yana sallah yayi haka, to ni fa da ko sallar ba ne. Jama'a, Allah ya sa muna hangowa. Shi fa ya kwana sallah kuma tare da ikhlasin ya tabbata yanzu ba wanda ya gane, Allah yake wa. Sadda abokin hira ta yana zaune yana falke, bai ce bari in tashi yin alwala in yi sallah ba saboda tsoron riya ta shiga. Ya bari sai da ya tabbatar da ya yi bacci bai san abin da ya kai ba, ya tashi yana sallah. Amma da ya ci karo da wannan aya da take gwada a wurin Allah wallahi akwai bambanci, ba ɗaya ba ne tsakanin masu aikin ƙwarai da imani da waɗanda suka yi mummunan aiki, wallahi a wurin Allah akwai bambanci. Wannan ma'anar kawai ta sa ya kasa wuce ayar, kuma tun farkon dare har alfijir ya hito yana kuka, saboda bai sani ba yana cikin allazina amanu wa amilus salihati ko ba ya ciki. Jama'a, wannan fa shine hanyar rayuwar. Yanzu idan da ina ɗabbaka wa'annan irin wa'annan ayoyi da ma'anarsu da kaina, don Allah yanzu zan zo in ci zarafin wani don ya saba ma Allah, don ni na san ainihin kaina tsakanina da Allah. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kai ka san tsakaninka da Allah akwai gyara ko babu? Ka sani. To sai ka shagaltu da kanka, ni in shagaltu da kaina, ke ki shagaltu da kanki. Wallahi haka magabata suka yi suka samu sa'ida. Amma yanzu fa Allah ya ba mu ikon gyara. Walin Rabi'i fi khawfillahi wa khashyatihi akhbarun kathira. Yace wallahi malam, in muka fara zazzaga ma labarin wannan tabi'i dangane da abin da ya shafi tsoron Allah ne, labarin yana da yawa. Amma dai bari mu ƙara ma da wani. Wa min zalika ma rawahu da'ifatu min ashabihi, da yawa daga cikin almajirai ne sun ruwaito wannan. Qalu, ga abin da suke cewa, kharajna yawman, saboda tafiya ce da ta hada da almajirai a cikin gungun jama'a.
Suka ce wata rana mun fita bi suhbati Abdullahi ibn Mas'udin, muna tafiya a cikin wata tawaga, kuma sai aka yi sa'a a cikin tawagar akwai malamin shi Arrabi Abdullahi dan Mas'ud. Wa ma'ana Arrabi bin Husayn, kuma a cikin tawagar akwai ɗalibin shi Abdullahi dan Mas'ud Arrabi tabi'in mu. Suka ce falamma sirna ala shaɗi'il Furat, lokacin da tafiya ta kai mu bakin kogin tekun Furata, gaɓar tekun Furata, mararna bi attunin kabirin ƙasu'irat naruhu. Akwai wani rami da ake haƙawa a da, masu sana'ar karmatako su suke yin shi. Sai a tona rami yadda ka san masu sana'ar gawayi suna yi dai a Najeriya, ƙila wannan shi kowa yana ganin shi aigo. In an yi rami masu gawayi, a sa itace a kunna wuta a mayar da ƙasa a rufe, saboda zafin ya ɗumama itacen su koma gawayi ba su ƙone su zama toka ba. To su masu sana'ar karmatako a da haka suke haƙa ramin mai faɗi, sai a samo wasu duwatsu da su ake karmatakon, sai a sa cikin ramin, sai a hasa wuta wacce take wuta ce. Idan ta ƙone waɗannan duwatsun sai da mai da su karmatako, sai a ɗiba ana sayarwa yadda kasa masu gawai suna yi. Shi ne ce a cikin wannan tawaga tamu muna tafiya bakin kogin Furata sai muka isko irin wannan ramin shi attun, kuma an yi sa'a masu shi suna aikin an hura wuta a ciki su'irat fata ɗayar shararuha, yular wuta tana tashi. Wata sa'adat alsinatu lahibaha, tartsacin wuta da harshen wuta yana tashi sama. Wasu mi'a zafiruha, duk wanda zai gitta sai ya ji zizar wutar. An san ai wuta tana ƙara ko? Yace ko da muka zo ga wannan rami sai muka same shi bisa ga wannan yanayi da malan babba ko sahabin Annabi Abdullahi dan Mas'udu ko da almajirinsa Arrabi, shi ma Arrabi'u da almajirai ne. Sai muka samu wannan yanayi. Wa qad ulqiyat fil attun alhijaratu litahtarika hatta tusbiha kilsan. An riga an sa duwatsun da ake so a ƙona hatta koma karmatako. Muna zuwa wurin, falamma ra'ar rabi'un nara, lokacin da arrabi'u ya ga wannan wuta tawaqqafa fi makanihi, sai aka ga ya tsaya inda yake, ya kasa wucewa gaba, ya kasa wucewa gaba. Wa arathu ri'idatun shadida, ko da aka kalle shi da kyau sai aka ga firgici ya kama shi har jiki na yana makarkata, jiki na yana rawa. Irin dai yadda kaga mutum ya ga abin da ya tayi mai da hankali abin tsoro, jiki ne na rawa. Watala qaulahu jalla wa azza, anan ne aka je yana karanta idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zabira wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranina da'aw hunalika thubura. Ashe shi wutar Qur'ani ta koma da shi. Wutar da ya zo gabanta sai ta mayar da shi zuwa ga Alƙur'ani. Faɗar Allah iza ra'atuhum, Allah ya faɗa ya ce ranar lahira idan aka tara na farko da na ƙarshe tun gabanin a yi hisabi, idan an ka jawo wuta in ji mala'iku cikin sarƙa, Da an zo da ita gaban al'umma, in ta gansu min makanin ba'idin, tun daga nesa fa, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Tun daga nesa mala'iku na janta, tana zabura, tana ciccika, tana ƙara. Wallahi Allah ta'ala ce tun daga nesa za a ji sautinta da ciccikarta da ƙararta. Uwa uba, wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina, idan aka jefa su a cikinta bayan an samar da su muƙarranina, an haɗe hannayensu da wuyansu, an yi masu ƙuƙumi, aka jefa su makanan dayyiƙan, ko a cikin wutar aka jefa su makanan dayyiƙan. Jama'a, a cikin wuta akwai wanda wani makanin da ba dayyiƙan ba? To amma sai Allah ce makanan dayyiƙan, ko a cikin wutar ce da auhu nalika subura, nan ne za ka ji suna kiran halaka ta cin musu. Allah ya saba muna ba, halaka ta cin musu. Ya ce da ya kalli wutar sai ya tuna ayar abin da zai faru, sai ya karanta. Duk jama'ar da ke tare da shi suka ce yana gama karanta ayar da tunanin ma'anarta, sun masakaɗa magashiyan alaihi, sai aga ya faɗi ya suma, ya faɗi ya suma. Fara baɗana ma'ahu, dole nan muka zauna, in ji abokan tahiyar, hatta a faƙa min gashiyatihi, ana yi mai fifita. Sannan Allah ya sa ya farfaɗo, rai ya dawo, aka tallaba ya tashi. Kana iya tafiya? Ya ce eh. Wa madaina bihi ila baitihi, sannan muka kama shi muka kai shi gida. Jama'a, ana gane darasin ko? La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, akwai abubuwa da duk mai hankali, balma duk wani abu da mutum ya gani a bayan ƙasa, kamata ya zama darasi gare shi. Shi wannan darasi yake koya mana. To yau mu rayuwa ta kai har abin da ya kamata ya zama darasin beka mu ba darasi ne a wurin mu ba. Jama'a, mu aje wuta da aka hasa, mutum nawa ma ya koma ya tsaya ya kalle ta, balle ma ta zama darasi gare shi. Mu ɗauki ɗan uwanka da kuke sallah kuna haɗa sahu da shi, yanzu gashi ya zama gawa. Jama'a, wannan bai zama wancan darasi ba? Shine yanzu muka ɗauko daga gidan shi inda yake alwala ya hito masallaci, za mu kai shi kabari mu ruhe, kuma in an ruhe har abada. Yanzu wannan bai kamata ya zama darasi ba? To a makabarta, jama'a, ana samun barayin waya ko ba a samu? To yanzu ina wannan darasin yake a makabarta ba? Jama'a, wallahi shi zai sa ka gane duniyar mu kam wallahi tana da gyara. Jama'a, wannan ƙasa ta mu ta kai akwai mutanen da za su zo a cikin daji su yi gina daidai titi inda ake yawan haɗari, ba abin da yasa suka yi wannan zama da 'yan bukkokinsu illa in an yi haɗari su isko mutanen da na yi haɗari, mutum yana ɗaukar rai a caje shi. Jama'a, muna da wa'annan mutane a wannan ƙasa ko ba mu da su? Wallahi akwai su. Mutum ya yi haɗari fa, ɗan uwanka ɗan adam, yanzu mota ta mace shi, yana neman taimakon ka ka hito da shi, amma ba wannan ake ba, ba darasin ake kallo ba, cajin wannan mutum ake yi, yana ɗaukar rai, ana cajin wayoyi ne da kuɗin da aljihu ne. Kuma wai har masu sallah ana samu a cikin wannan yanayi. Jama'a, wace irin ƙasa muke ciki saboda Allah? Ka kalli waɗannan bayan Allah, irin yadda suke ɗaukar duk abin da aka gabansu a matsayin darasi da zai mai da su zuwa ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, akwai tashin hankali wallahi. Labarin da kake samu ƙasar nan akwai tashin hankali. To yanzu wanda yake ganin ɗan uwa ne yana ɗaukar rai, yana neman taimako, ƙila ƙofa ta mace shi, a sare ƙofa ya hita, amma ba ta tashi ake yi ba, wai aljihu ne ake lalabe. Jama'a, irin wannan ya kake tunani?
Ina Allah cikin zuciyar wannan? Ina Allah? Shi yasa kaga yanayin da muke ciki yanzu sai dai mu roki Allah sauƙi, amma wallahi mu muka jawo yanayin da kanmu. Kowa ya san haka, mu muka jawo yanayin da kanmu. Amma dai su ka kalli yadda suke aza komi a matsayin mizanin su gyara da Allah. Duk abin da suka ci karo da shi, wallahi sai sun ɗora shi akan mizanin su gyara da Allah. Cewa ba'at, duk bayan wannan bayani da muka baka, faqad zallar Rabi' ibn Khusaymin hayatahu kullaha yataraqqabu al-mauta wa yasta'iddu liliqa'ihi. Yace duk wannan shirin da tanadin da kaga muna faɗa ma Rabi'u yana yi, ba abin da yasa yake yi ne illa tanadin mutuwa ne yake yi. Wa yasta'iddu liliqa'ihi, yana shiri ne, yana tattalin haɗuwa da mutuwar. Jama'a, ina ganin mu da muke da wannan rayuwa, shin ba mu da mutuwar ne gaban mu? To wani shiri muka yi na haɗuwa da ita? Shi alamar tambaya. Su duk wannan abin da suka yi wai saboda shiri ne, saboda haɗuwa da mutuwar nan da suka haɗu da ita, wacce za mu haɗu da ita mu kuma. Ya ce falan mahatudira, lokacin da ko mutuwar ta zo, don sai ta zo aiko, lokacin da ya zo matsayin mutuwa wanda Bahaushe ke ce ma ɗaukar rai, ja'alat bintuhu tabki, ɗiya tana gaba ne tana ganin halin da yake cikin na ɗaukar rai, sai ta fashe da kuka. Ka san sha'anin mata ko? Shi yasa in ana irin wannan yanayi bai kamata ana barin mata na kusantowa ba. Sai ta fashe da kuka. Rabi'u yana jin kukanta yana cikin halin ɗaukar rai. Bakala ya ce, ma yubkeki ya bunayyatu? Ce haba yata, menene yake sa me sa kina kuka? Wa qad aqbala ala abiki alkhairu. Ina maganar kuka gare ki? Babanki yana fuskantar alkhairi, babanki yana fuskantar alkhairi, kuma ki zauna kina kuka. Thumma aslama ruhahu ila bari'iha. Nan take ku sai mala'ikar mutuwa ya zo ya amshi rayuwar cikin kalmar shahada. Jama'a, shi in ana son irin wannan mutuwa sai an yi irin waccan rayuwa. Shi a darasin ko ba shi a darasin ba? Wallahi sai an yi irinta in ana son irin wannan mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka azurta mu da mutuwar shahada. Duk wanda ya samu irin wannan mutuwa ba ya da tashin hankali, haka Allah ya faɗa jama'a, ko ba haka ba? Ku ne kuke ganin tashin hankali, shi alkhairi yake gani. Ga 'yan mata ne nan na aljanna, ina magana tashin hankali? Ga gida ne nan na aljanna, ga kaza nan ana gwada mashi, yanzu shi ina ya ga tashin hankali zai mutu? Shi yasa sai ga ana mutuwar ne salum alum. Amma hakalli irin mutuwar da ake yi yanzu da hargowa, wasu ma har sai an rufe ɗakin ana cewa a'a an kai shi inda ba a zuwa. Ba ana faɗin haka nan ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce ƙarshen tarihin da mala ya kawo mana na wannan tabi'i Arrabi bin Khusaymin. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da koyi da wannan bayan Allah. Wayannan bayan Allah, Allah ka azurta mu da ko ɗanɗanon abin da suka aikata, saboda sukan san yi gaba. Allah ka azurta mu da koyi da su. Bayanin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda akwai kuskure a cikin Allah ya yafe mana, ya ci kuma ya shafe shi a cikin zukatan masu sauraren mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa.